Muna darasi na 51 a wannan rana ta 11 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda wannan ranar ta daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2020 miladiya. Muna cikin babu al-yaqin wa tawakkul, babun fil yaqin wa tawakkul. Kuma mun karanta hadisi har mun zo hadisi na uku, mun karanta hadisi na uku, za mu tashi hadisi na biyu, ko za mu tashi hadisi na uku. Na hadisi na uku, malam Allah ya marhama yana cewa an Ibn Abbas aidan qala hasbunallahu wa ni'mal wakil qala ha Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam hina ulqiya fi an-nar, wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun karanta wannan hadisin wancan satin. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato hasbunallah, Allah ya isar mu, wa ni'mal wakil, kuma madalla da abun dogaro wanda shine Allah. Qala ha Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ya faɗa, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, hina ulqiya fin nar, yayin da aka jefa shi cikin wuta. Wa qala ha Muhammadun, kuma annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wa sallam, hina qalu, yayin da suka ce masa innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman, haqiqa mutane sun yi muku gangami, fakhshawhum, saboda haka ku kiyaye su, fazadahum imanan, wannan ya ƙara musu imani. Wa qalu, sai sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar mana kuma madalla da abin dogaro wanda shine Allah. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ne rawaito wannan. Mun karanta wannan hadisin wancan satin kuma mun yi bayani. Za mu tashi hadisi na huɗu. الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير، رواه مسلم. قيل معناه متوكلون، وقيل قلوبهم رقيقة. Wannan hadisi na huɗu daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yadkhulul jannata, akwai waɗansu mutane da za su shiga aljanna ba dan komai ba sai dan af'idatuhum, zukatansu, mithlu af'idati tsairi, kamar zukatan tsuntsaye suke. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ruwaito. Qila, malamai suka ce ɗaya daga cikin manonin wannan abun ma'anahu mutawakkiluna, ma'anar haka suna da tawakkali. Wa qila qulubuhum raqiqa, waɗansu malaman kuma suka ce zuciyoyin suna da taushi, manufa zuciyarsu na da laushi. Wannan hadisin shi ma ya zo a babin tawakkali, kuma akwai hadisi da zai zo nan gaba wanda zai ƙara bayanin wannan hadisi na shida kenan, wanda zai ƙara bayanin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljanna akwai waɗansu mutane da za su shiga. Kuma a can baya dama hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin sabaqaka biha Ukasha, hadisin Ukasha ibn Mihsan, mun ga cewa ɗaya daga cikin sifofin waɗancan da aka ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba, wa ala rabbihim yatawakkalu, ga Allah kaɗai suke dogaro. Saboda haka wannan wani ɓangare ne na waccan sifar da waɗancan za su shiga aljanna ba tare da hisabi ko azaba ba, waɗansu ma za su shiga aljanna ko da da wani nau'in wato azaba, amma tawakkalinsu yana da ƙarfi wanda dalilin haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai shigar da su aljanna ko da ba su kai darajar wancan ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afidatuhum, zukatansu, mithlu afidati tsairi, kamar zukatan tsuntsaye ne. Ya zukatan tsuntsaye suke? Wato muka duba za mu ga cewa na farko tsuntsu ga Allah subhanahu wata'ala yi tawakkali, saboda tsuntsu baya tara abincinsa.
Akwai dabbobi masu tara ko ƙwari masu tara abincinsu. In ka ɗau irin su tururuwa, ka ɗau irin kiyasai da waɗansu abubuwan, suna tara abincin shekara. Amma tsuntsu baya tara abinci, baya tara abinci. Saboda haka zai tashi, zai fita da safe, zai yawo, sannan kuma ya samu. Sannan kuma tsuntsu baya jin tsoron canjin yanayi. Misali, ya san a lokacin damuna bayan an yi girbi ake samun abincinsa sosai. Lokacin da ba lokacin damuna ba, tsuntsaye akwai abin da suke yi wanda wannan baya sa su misali su kare su ce muna jin tsoron kar lokacin bayan an gama girbi, kamar yadda tururuwa take, ya kamata mu tara abinci mu ajiye saboda wannan lokacin. Tsuntsu baya yin haka, amma yana yin wani abu guda ɗaya, shine zai tafi wani wajen, zai hijira. Tsuntsun da yake can watakila ƙarshen America sai ga ya zo nan Najeriya. Ana gama wannan saboda canjin yanayi, can yanayin a can lokacin da babu ne zai taho nan, kuma sukan taho ne wato a sir, kamar yadda ake faɗa da Larabci in folk, manufa a dunkule. Za a gan su miliyoyi, kuma za ka iya cewa watakila su kai miliyoyi ko dubbai, kuma za ga sun taho sun zo waɗannan ƙasar sun gama abin na gama kuma za su ƙara komawa wani wajen. Akwai dabbobi da suke yin haka ba su kaɗai ba, amma tsuntsaye sun fi shahara da wannan, sun fi shahara da wannan tafiyar tasu, wanda za a ga cewa suna tafiya a dubbai a tare sun taho kuma su zo su yi ciraninsu su ƙara komawa. Saboda haka suna da wannan, ba sa ajiya dan abincin yanayin ba za su samu ba a wannan yanayin, za su san cewa za su tafi. Abu na uku, misali tsuntsu ya yi tawakkali ga Allah saboda ya san yadda Allah ya tsara sababinsa. Wanda ake nufi da sababi shine tsarin yadda ya tsara rayuwa. Manufa ba kullum ne yanayi ɗaya ba. To idan yanayi ya canza, zai bi yanayin yadda Allah ya tsara tsarinsa ya bi, domin a wajensa zai samu kuma ya je ya samu a wannan wajen. Kuma wannan ma shi ma babin tawakkali ne, domin abin da babin tawakkali kamar yadda muka ɗan bayyana yadda malamai suka bayyana tawakkali, kamar yadda muka ce ɗa ne na yaƙini. Tawakkali yaƙini ne ke haifar tawakkali. Bari ba da misali wanda zai zamanto wanda za sauƙi ba. Idan ya zamanto yanzu kana neman kuɗi, kana kasuwanci ko kana yin abin da ɗinka, sai ya zamanto ka haɗu da wani babban ɗan kasuwa wanda kuma ka san yana ƙaunar ka, yana son ka, kuma ka san cewa ba zai ha'ince ka ba. Sai ya ce yanzu je ka gari kaza za ka samu abin da kake so a wannan garin. Za ka yi kokwanton zuwa ka je ka saya? Ko kuma ya ce sa kuɗinka a waje kaza, wannan abin babu asara insha Allah. Za ka sa ko ba za ka sa ba? Me yasa za ka sa? Saboda kana da yaƙini a kansa. Kaga yaƙini kenan, yardar da kai da shi, shi yardar ce za ta sa ka sa kuɗin. To ɗau tashi kai kuma ka je ka sa kuɗin, wannan shine kuma wanda za a iya zamantowa bayan ya gama lissafin ya gama komai wani abubuwa su canza, wannan kuma shine babin tawakkalinka. Amma ka ɗau sababi, na fata an gane. Da a ce wanda baka yarda da shi ba ne kake kokwantonsa, sai zai ce ai yanzu hanya ta buɗe akwai kaza da kaza da kaza, za ka je ka sa wannan kuɗin? Sai ka yi ta kokwanto, wataƙila ka yi ƙoƙarin tabbatar da wannan, saboda me baka da yaƙini a kansa. Yaƙini shi yake janyowa. Shi yasa waɗannan tsuntsayen za su taso daga can za su zo nan saboda suna da yaƙini Allah ya yi wannan abun a nan wajen. Kaga na farko yaƙini ne taso, da sun san ba za su samu ba, ba za su taso su zo ba. Saboda haka sai suka ɗau sababin, sun yarda cewa Allah ya riga ya sa musu instinct ne, wato su a ɗabi'ance suke jin wannan abu. Ba kamar misali mutum wani lokaci kana buƙatar a sanar da kai da ilimi, duk da cewa mu ma muna yin waɗansu abubuwan a ɗabi'ance ba sai an gaya mana ba. Inda za ka bar yaro za ga yayi wani abun ba tare da misali ka gaya masa ba. Yaro da yake jin tsoro kaga a ɗabi'ance yake ji, dama haka ake haifar yaro, akwai abin da yake jin tsoro. Saboda haka ɗabi'a ce. To su ma nan ɗabi'ar neman abincin a waje kaza Allah zai kimsa musu, za ga cewa sun je wajen kuma za ga sun samu, za su bi wannan sababin. To wannan shi ma babin tawakkali ne, manufa amfani da sababi ko kuma tsarin da Allah ya tsara duniya a kai, ka bi wannan tsarin domin ka cimma wannan abun, babin tawakkali ne.
Saɓanin haka, misali ka ce aini ba lallai sai na je ba, kai zaman ka, ka ce ai na san abin da Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda suke cewa da larabci, man shaqqal ashdaq takaffala laha bil arzaq, ai bakin da Allah ya tsaga ya lamunce masa abinci misali. Gaskiya ne wannan, amma sai da sababi. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da yayi da sababi yayi. Saboda haka da mutum zai kulle kansa a gida ya ce ai tunda Allah ya tsaga wannan bakin, Allah ya san yadda abincin zai zo. To wannan sai a ce mar baka yi tawakkali ba. Saboda tawakkali shine ka tashi ka nema, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Ma min nafsin, duk wata rai Allah subhanahu wata'ala ya riga ya lamunce mata. To ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema, ku kyautata neman da za ku manufa, ku je ku nema, Allah zai ba ku. Kamar yadda tsuntsaye suke, tsuntsaye za su tashi da safe, sannan kuma da yamma za a gansu cikinsu a cike, a cike. Ƙanana kuma fa waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara ba sa iya tashi a cikin tsuntsaye, me muka ga Ubangiji ya tsara musu shine sai ya sanya waɗansu tsuntsayen za su je su nemo musu iyayensu kenan, ko uwa ko uba, su kawo musu, ko kuma ita matar da take yin kwanci, mata da take yin kwanci na tsuntsaye yawanci ba ta zuwa ko'ina, ko ba haka ba ne? Amma kuma Allah zai kawo mata abinci saboda ya kaddara sababin cewa wannan wato ƙauna da soyayya da yake tsakanin tsuntsaye, kun san suna su daban ne, shi yasa ake ma samu yawanci aure ne tsuntsaye, yawanci aure ne, sai ya je ya nemo ba zai ci ba zai kawo mata. Kuma kana son ka kula da hakan, kana kiwon ko zakara ne a gida da kaji, za ga cewa baya cin abinci. Ko ku san wannan ba? Za ga zai tona zai ɗauka amma zai yar. Kamar yadda idan kaza tana da 'ya'yanta ka kula ba ta ci, za ta tona, za ta tona, za ga kamar ta ɗauka, amma tana ɗauka za ta yar saboda tana nuna musu cewa ku ɗauka. Haka shi ma zakara yake. Ko ba ku taɓa sanin wannan ba? Subhanallah. Da Hausa suke faɗa wannan karin maganar da ake tuna min a baya, gaskiya ne, ba da ƙwaya ka ci tsakuwa, gaskiya ne, ba wai ba gaskiya ba ne. In dai zakara ne namu na gida, ba wai irin wanda misali ake kiransa artificial, in dai ya zo kaga sun biyo shi ɗin nan matan, zai tona ne, zai ɗauka, zai yar. Saboda haka wannan ƙalubale ne ga feminist, kuma ƙalubale ne ga su maza. Ko an ce yanzu kuma abin watakila ya ɗan zama akasi, mutum zai ci abinci mai kyau a waje, ya tafi kasuwa ya je ci, ba ruwansa kuma me ya faru a gida. Wanda kuma gaskiya wannan saɓanin ɗabi'ar mace ya kamata mutum ya zama. Ko kuma su misali feminist waɗanda suke karajin cewa a yancin mata, yanci asali dama an kabar namiji wanda ba birkita mar da kwakwalwarsa ba, zai iya kwana da yunwa ya kawo wa iyalinsa abinci su ci, zai iya kawowa ya zamanto su abin. Saboda haka wannan ɗabi'a ce ta wato da Allah subhanahu wata'ala ya sa namijin ya je nemo ya bayar saboda ci gaban wanzuwar waɗannan tsuntsayen. Za ga cewa ya je ya kawo, zai kawo mata abinci ya bata, ya ƙara zuwa ya nema ya bata, kuma ba zai ci ba har sai ya tabbatar su sun wadatu tukuna sannan zai ci. Har tsuntsayen haka haka abin nan ɗinsa yake. Saboda haka kaga kenan wannan yana Ubangiji subhanahu wa wannan tawakkali ne ga dan idan ba haka ba dan adam da ya kasa wannan tawakkalin, shi yasa yake cewa to ya za mu yanzu aka zo ma ta ɗau cikin misali, ya za a yi, ai za a shiga uku, za a zama kaza, za a zama kaza, sai ya zamanto ba za a iya haihuwar ba, ba za a iya haihuwar ba saboda ana jin tsoro. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, wa an taqtula waladaka khashyata an ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka don gudun cewa abincin kai ma bai ishe ka ba, kar ya zo ya cinye maka. Kuma dalilin da yasa waɗansu za ga cewa idan aka zo wani lokaci ko spacing ko control ko waye, tsoro suke ji, anya Allah zai iya ban abincin da zan iya ci da waɗannan kuwa ko ba zai iya ban ba. To kuma duk ayoyin guda biyu, nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum, gaba ɗaya ku biyun, gaba ɗaya ku da su ɗin Ubangiji ne yake ci da ku. Zai ga cewa mutum bai ji tsoro ba kuma yayi, kuma Ubangiji ya bashi. Amma yayin da ya zamanto zai wa kansa lissafi, kuma abin da da yawa yake hana samari Ga mukin zamani kenan, misali yin aure, saboda Allah suke wa lissafi, shi kuma Allah in baka yi tawakkali da shi ba kai mar lissafi sai ya bi maka yadda kake so. In kai mar lissafi zai bi maka haka, in kuma ka bar shi sai ya zama to yanzu kuma ya shawo. Ubangiji ba lissafi yake, Ubangiji ba lissafi yake. Mutum kawai ɗau abin da zai yi sai ya zamanto zai iya yi, sai ya dage, Ubangiji kuma sai ya bashi. To tsuntsaye haka suke yi. Kaga misali tsuntsaye ba su taɓa cewa kai yanzu waɗannan yanzu kin yi kwai guda 20 ko kwai guda 10, ya za mu yi kenan? Da safe zan ta tashi ina ta fama wannan abincin, ke ma za ba zai gaskiya waɗansu mu je su ƙasa misali ko su fashe ko kuma wani abu. Kaga ba za a yi haka ba. Za su zo kuma Ubangiji zai ci ita da shi. Za ka ga cewa ba hutawa lokacin da 'ya'yan nan suka zo, su tafi su nemo, su buɗe bakin zuba musu, tafi su nemo su zuba musu, har sai sun kai yanayin tashi, sannan da uwar da uban za su huta, sannan kuma sai a sake, sannan kuma waɗansu ƙara zuwa, waɗansu su ƙara zuwa. To waɗannan afidatuhum ka afidatu tsayir, abin da ake nufi shine tsuntsu. Tsuntsu baya ajiye wannan abincin. Ba laifi ba ne mutum ya ajiye abinci, amma ƙa'ida shine mutum kar ya ji tsoron cewa dan ya tashi ba komai Allah zai bar shi haka, wato ba zai ba shi ba. Matukar zai je nema, Ubangiji kuma subhanahu wata'ala ya yi mar wannan lamunin. Abinda ba a so shine mutum ya ki nema, amma matuƙar mutum zai nema, shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mar alkawarin cewa zai bashi, saboda taskhir ne. Wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'an minhu. Waɗannan komai ka taba Allah an ga dama zai buɗa maka. Waɗansu abubuwan na kasuwanci ko kuma na neman kuɗi na waye, a ce yau an gano kaza, dama Allah ya buɗa, kawai mutum ne bai duba ya gani ba. Shi yasa da ya ce maka ka tafi neman kuɗin, yake cewa abin nan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Mutum yayi yawo, mutum zai gani, mutum zai zamanto ya ci. Wanda suka gano sai ga cewa suna samun yanayin abincin a cikin sauƙi ma waɗansu abubuwa. Wannan salon misali ƙasashe da ba su da ƙasa, ba su da waye, suka fi mu noma abinci. Me ya janyo haka? Sun kula ne da wato ka'idar Allah. In ka'idar Allah ya ce in kai kaza za ka yi kaza, to zai baka. Zai zama to Ubangiji sai ta ba su, alhalin mu kuma mun fi su yalwar watakila ƙasa, mun fi su yalwar ma'adanai, mun fi su yalwar kaza, amma mun kasa aiwatar da waɗannan abubuwan. Su kuma 'yan kaɗan ba su da shi, sai ya zamanto sai ɗan kaɗan, amma daga ƙarshe su za su ba mu, kuma su zo su kwashi kuɗinmu, kuma su zo su zamanto su ci gaba. Wannan hadisin yana koya mana wato wannan. Kuma wannan hadisin yana da alaƙa da abu guda ɗaya wanda ake kira yaqiniyat, wanda ya kamata ya zamanto ya yi magana. Abin da ake nufi da yaqiniyat, akwai waɗansu abubuwa da haka suke a rayuwa. Tsuntsu tun da Allah ya halicce ka har kuma ka bar duniya tsarinsu ɗaya ne, za su fita kuma za su samu. Baka taɓa ganin taron tsuntsaye sun zo misali sun rasa yadda za su yi ba, dai wani annoba ko bala'i ko waye, wannan kuma Allah ne yake saukarwa. Amma matuƙar za a tashi a nema za su samu, kuma za ga sun ci gaba da rayuwarsu. Wannan yaƙini ne. Abin da ake nufi da yaƙini, manufa abu ne babu kokonto a kansa, baya canzawa. Kuma waɗannan yaƙiniyat ɗin waɗansu sun gabata, wai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake addu'a, wanda misali yake cewa Allahumma laka aslamtu wa bika amantu. Wannan hadisin wato babin yaqini, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe kun ga ya rufe mana da yaqini guda ɗaya. Wannan yaqinin kuma mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa. To sai dai yawancin mu ba ma yadda da yaqinin sosai a cikin zuciyarmu, tare da cewa kuma mun san abin nan ba zai canza ba. Mu ɗau misali guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ga mala'ika Jibril. Hadisin Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi, Imam Muslim, Imam Hakim ya ruwaito, kuma hadisi ne ingantacce. Imam Al-Albani ya faɗe shi a cikin silsilar sahiha, malamai sun inganta shi. Mala'ika Jibril ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Ka yi rayuwarka iya yanda kake so ka rayu. Manufa duk tsawon rayuwarka da za ka yi, amma dai ka tabbatar da wannan yaƙini ne guda ɗaya, sai ka mutu. Ko wanda yake kokonto akan wannan? Kaga wannan yaƙini ne. Shi yasa ƙarshen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga yake faɗa mana cewa antal hayyul ladhi ba ka mutu ba. Abu na biyu wanda shi ma yake tayar da hankali, saboda yawanci abubuwa da za ga ana yi a duniya wani lokaci saba wannan yaƙinin ne.
Domin da mutum zai yawaita zai tuna cewa akwai lahira, akwai kaza, akwai kaza, waɗansu abubuwan sai ya rage. Amma da gangan sai wannan yaƙinin sai ya tafi. Abu na biyu shine ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Duk wanda kake ƙauna a duniya ka ci gaba da ƙaunarsa, ka so shi duk iya san da za ka yi masa, fa innaka mufariqu, amma dole sai ka rabu da shi. Wannan ma yaƙini ne. Kuma duk muna rayuwa a cikinsa, babu wanda ba zai shiga cikin wannan ba. Idan misali mutum aure ya yi, tana yiwa kawai ga bayan ƙaunar da mutuwar san da waye, wata ran kawai sai a rabu. Ba wai dan ba a ƙaunar juna ba, wannan rabuwa ce ƙarama tunda ma ana duniya. Ko kuma a kashe ɗaya daga cikinsu, ko ita ta mutu ko shi ya mutu, ya za a yi? Zai ajiye ta a cikin ɗaki ko ta ajiye shi a cikin ɗaki tana abin nan, su ci gaba da zama tana ta tunanin cewa ita ba za ta rabu da shi ba. Yawanci in mutum wanda ka fi ƙauna ya mutu, aka ce misali ka kwana uku da shi a cikin ɗaki daga kai sai shi, 90% ba su iya ba. In akwai goman da za su iya, to ina tabbatar maka 90% ba za su iya ba. Ce bari ka ci gaba da kwana da shi saboda tsananin ƙauna da kake masa.
Ko an binne ma wasu sai an bi su da addu'a.
Na?
Ko an binne ma wasu sai an bi su da addu'a.
Kafin su dawo daidai. Waɗansu kuwa mun ne sai an bi su da addu'a kafin su dawo daidai. Saboda haka duk yanda, saboda haka wannan kaga hakika ce mun santa, amma idan muna rufewa. Muna yin rigima akan wani da muke ƙauna, kuma mu yi rashin adalci, mu yi zalunci saboda wanda muke ƙauna ɗin, wanda kuma mun san za mu iya rabuwa da shi. Idan ka duba misali ko maza ko mata, musamman mata da suke zuwa su yi tsafe-tsafe, su yi waɗansu abubuwan saboda kawai mijinsu ko kar ya ƙara aure, a'a, ko kuma ya fi ƙaunarsu ko ya waye, dole fa zai rabu da su. Kaga wannan hakika ce da ya kamata ya zamanto mutum ya sassauta abin da yake ciki akan wannan tashin hankalin, mutum ya je ya saba wa Allah wanda ya ƙini ne zai haɗu da shi, kawai je neman abin da zai rabu da shi. Mala'ika Jibril ya gaya mar wannan, ya ce wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun anhu. Wannan ma yaƙini ne, ka yi abin da ka ga dama, ka aikata abin da kake so, amma za ka samu sakayyar wannan. Wannan ma yaƙini ko mun yarda da shi. Ko ba wai musulmi ne kaɗai suka yarda ba, har waɗanda ba musulmi ba sun yarda da shi. Bari ba da misali wanda za a fi gane. Yawanci ba mutane suna kallon shirye-shiryen fina-finai da waye ba, a yawancin fina-finai ba musulmi ne suke shirya ba. Wanda ya barna me za a nuna maka a ƙarshe? Ya shiga wani yanayi watakila mara kyau, ko an kashe shi, ko a shi ne boss ɗin an kashe boss. Saboda in ba a kashe boss ba kamar fim ɗin bai ƙare ba. Ko ba haka ba ne? Shi ne ka aikata abin da ka so amma sai an saka maka a duniya. Wani kaga ya kamu da wani rashin lafiya, wannan ka'ida ce, ba wai lallai kaɗai mu musulmi ba. Shi yasa Ubangiji ma da ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi. Wannan ka'ida ce ta Allah. Ba wai soye-soyen zuciyarku da raye-rayen abin da kuke raya a cikin zukatanku ba ne. Ko ku ko ahlul kitab ko waɗanda ba su ba, man ya'mal su'an, duk wanda ya ba daidai ba, yujza bihi, sai an saka masa. Kuma a duniya kafin ya bar duniya sai ya ɗanɗana waɗannan abubuwa. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku ga yaƙiniyat tabbas ne. Kamar haka in mutum Allah ya halicce shi, to in ya tashi nema zai samu abin da zai ci. Wannan ma yaƙini ne a rayuwar mutum. Matuƙar mutum yana raye ya tashi ya nema, in kaga mutum bai samu ba to ya ƙi tashi ya nema ne. Amma in ya nema, Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi, ba zai bar shi har ya zamanto ya halaka kafin ya zamanto ya samu. Kuma wannan har yanayin yadda aka yi yunwa mai tsanani su kwakudu ba su waye ɗin nan, za ga cewa Allah subhanahu wata'ala bai bar mutane. Mutane ba su ƙare ba. Saboda ƙa'ida ce ba za a tafi gaba ɗaya ba sai lokacin da Ubangiji ya ce tashin alƙiyama ya zo. To kawai abin da ake buƙata kai ka bi sababin, shine tawakkalin. Kar ka yi aqilha wa abin nan wa tawakkal, kamar yadda aka gaya wannan balaraban ƙauyen ya zo ya saki raƙuminsa. Kun san raƙumi kuma gudu yake.
Ka'idar raƙumi ga wanda suka san shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Sai aka ce mar a'a, aka ce mar ya ake kamar raƙumin baka ɗaure? Ya ce na dogara da Allah, na yi tawakkali, ya ba komai. Sai aka ce aqilha wa tawakkal, ka je ka ɗaure raƙumin sannan ka yi tawakkali, rufe ƙofar gidanka sannan ka yi tawakkali. Misali sai ai ko na bari in Allah bai rubuta ba za a shigo ba, za a shigo ba. Wannan baka ɗau sababi ba. Tawakkali shine ka rufe amma ka san cewa Allah ne zai kare. Kawai shine wannan al'amarin. Wannan qulubuhum ka qulubi at-tayr kenan. Hadisi na biyar. الخامس عن جابر رضي الله عنه أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معه، فأدركتهم القائلة في واد كثير العظام، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفرق الناس يستظلون بالشجر، ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة فعلق بها سيفه، ونمنا نومه، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي، فقال: إن هذا اخترط علي سيفي وأنا نائم، فاستيقظت وهو في يده صلته، قال: من يمنعك مني؟ قلت: الله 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 ثلاثا، ولم يعاقبه وجلس. متفق عليه. وفي رواية قال جابر: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذات الرقاع، فإذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة، فاخترط فقال: تخافني؟ قال: لا. قال: فمن يمنعك مني؟ قال: الله. وفي رواية أبي بكر الإسماعيلي في صحيحه: من يمنعك مني؟ قال: الله. قال: فسقط السيف من يده، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف فقال: من يمنعك مني؟ فقال: كن خير آخذ. فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال: لا، ولكني أعاهدك ألا أقاتلك ولا أكون مع قوم يقاتلونك. فخلى سبيله فأتى أصحابه فقال: جئتكم من عند خير الناس. قوله قفل أي رجع، والإضاء الشجر الذي له شوك، والسمرة بفتح السين وضم الميم ميم الشجرة من الطلح، وهي العظام من شجر الإضاء. واخترط السيف أي سله وهو في يده صلتا أي مسلولا، وهو بفتح الصاد وضمها سلتا وسلتا. Wannan hadisin malam Allah ya marhama ya ce an Jabirin, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, annahu ghaza ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya fita yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qibala najdin, wajen gefe-gefen ƙasar Najdu. Falamma qafala, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake dawowa, falamma qafala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qafala ma'ahu, sai Jabir ibn Abdullahi Allah ya kare yadda gare shi suka dawo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai. Fa adrakatkumul qa'ila, sai baccin kailula ya tarar da su, ya riske su, fi wadin, a wani fili, kathiril idha, mai yawan bishiyoyin kaya. Fa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi zango, manufa ya sauka da shi da sahabbai daga kan dawakinsu. Wata farraƙan nasu, kowa kuma mutane suka zamanto kowa ya kakkama gabansa, aka zamanto an yi kowa ya daidai daidai. Yastadhilluna bishajar, suna wato fakewa da inuwar bishiya. Wa nazala rasulullahi sallallahu alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma yayi zango a ƙarƙashin wata bishiya ta magarya, fa'allaka biha saifahu, sai ya rataye takobinsa akan wannan bishiyar. Walimna naumatan, sai mu bacci ya ɗan ɗauke mu, muka ɗan yi bacci. Fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yad'una, can sai muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kiran mu. Wa Wa idza indahu arabiyun, da muka zo sai muka tarar da wani balarabe, mutumin karkara, mutumin ƙauye a wajensa. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari ya ce inna hadha ikhtaraqa alayya sayfi, wannan mutumin ya zare min takobi, manufa daga cikin gidan takobin uban ya fitar da takobin, ya zaro takobina, wa ana na'imun, lokacin ina bacci. Fastaiqaztu, sai na farka, wa huwa fi yadihi saltan, sai na ga takobin a hannunsa, wato tsirara a zare, takobin ya zare takobi a kaina. Ƙala, sai wannan balaraban yake cewa da shi man yamna'uka minni, waye zai iya kare ka daga gare ni? Qultu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Allah, ce Allah. Ya sake balaraban ya sake tambayar sa man yamna'uka minni, waye zai iya kare ka yanzu daga gare ni? Manzo Allah ya sake cewa Allah. Balaraban ƙauye ne ya sake maimaitawa, manzon Allah ya ce Allah. Walam yu'aqibuhu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan duk wannan abin ya faru, manufa bai hukunta shi ba, wa jalasa, shi kuma balaraban ƙauyen sai gashi nan ya zauna ma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi riwaya, cikin riwaya ta biyu wanda bayanin zai fi fitowa sosai, qala Jabirun, Jabir ibn Abdullahi Allah ya kare yadda a gare shi ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bi zatir riqa, a yaƙin nan da aka je da ake kira zatir riqa. Fa idza ataina ala shajaratin dhalilatin, ya ce a ka'idar mu idan muka zo muka tadda bishiya wadda tafi inuwa, dhalilatin wadda tafi inuwa, taraknaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu bar wannan bishiyar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'a rajulun minal mushrikin, yayin da muka bar wannan bishiyar ga manzon Allah yana kwanciya yayi bacci, sai wani mutum daga cikin mushrikai sai ya zo. Wa saifu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama mu'allaqun bishajara, a lokacin kuma takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rataye takobinsa akan wannan bishiyar ko a reshen wannan bishiyar. Fakhtaraqahu, sai zaro takobin. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya farka, balaraban ƙauyen ne yake cewa takhafuni, ka tsorata da ni, ka tsorata da ni, Awal su'al istinkar ne, ba ka tsorata yanzu da ni tun daga takobi a hannuna kuma ga zan kashe ka. Qala la, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ɗaya. Qala, sai wannan balaraban ƙauyen ya ce faman yamna'uka minni, waye zai iya kare kai yanzu daga gare ni? Qala Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah, Allah ne zai kare ni. Fi riwayati Abi Bakr al-Ismaili fi sahihihi, a cikin riwayar Abubakar al-Ismaili qala, ya ce man yamna'uka minni, waye zai iya kare ka daga gare ni? Qala Allah. Manzo Allah yana cewa Allah. Qala, sai mai ruwaya ya ce fasaqata saifu min yadihi, sai takobin sai ya zame daga hannun wannan balaraban ƙauyen sai ya faɗi. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama saifa, sai manzo Allah ya ɗau takobin. Qala, fa qala, sai ya ce wannan balaraban ƙauyen man yamna'uka minni, to kai kuma zai kare ka daga gare ni? Fa qala, sai wannan balaraban yake cewa fa kun khaira akhidin, ka zamanto wato mai saukin ɗaukan fansa, manufa mai kyautatawa. Khaira akhidin, manufa ka zamanto kafi ni alkhairi lokacin ɗaukan fansa akan abin da na yi maka. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi zuwa musulunci, a tashhadu an la ilaha illallah, zaka shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, kuma zaka shaida ni annabin Allah ne? Qala la, ba ɓoye ɓoye ya ce ba zan shaida, ban shaida ba, ban yadda ba. Yace walakin ni, amma ni da kake gani, wa ahiduka, na ɗauka maka alƙawari Allah uqatilaka, ba zan taɓa yaƙar ka ba, wala akuna ma'a qaumin yuqatiluna, kuma ba zan taɓa kasancewa tare da mutanen da za su yaƙe ka ba. Fa khalla sabilahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi ya tafi. Fata ashabahu, shi wannan balaraban ƙauyen ya je ya samu mutanensa. Fa qala, sai yake cewa da su ji'tukum min indi khairin nasi, na zo muku daga wajen mafi alkhairin mutane, mutumin da babu wanda ya fi shi alkhairi.
Qawluhu, to malam sai ya fassara qawluhu, faɗin sa ya ce qafala, falamma qafala, yayin da ya dawo, ay raja'a, ya dawo. Wal idam, malam ya ce ash-shajara alladhi lahu shawk, bishiya mai kaya ana kiranta al idam. Was Samura, abin da ake nufi da Samura shi yake ce bi fathi sini, sin din kai wa sin fataha, wa dhammil mimi, samu mim din kuma kai dhamma. Ash-shajaratu min at-talhi, wato dangin wannan bishiya wadda suka zamanto daga cikin waɗanda suke da waɗannan ƙayar. Wahiyar idamu min shajarar idam, su ne manya-manya wanda suke yin inuwa daga cikin wato bishiyoyi masu ƙaya. Waqtalata sayf, ma'anar waqtalata sayf ay sallahu, manufa ya zaro shi, wa huwa fi yadihi, manufa ya fitar da shi daga cikin gidansa. Saltan, abin da ake nufi da saltan ai maslulan, wato a zare tsirara. Wa huwa bi fatihi sad, zaka iya cewa saltan, wa dhammiha zaka iya cewa sultan, duk gaba ɗaya larabci ne kuma daidai ne. Wannan hadisin mai tsayi na hadisin Jabir na Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ma cikin babin tawakkali na Allah subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi ƙibala Najd, wato ɓangaren Najd. Wannan malaman sira suna da maganganu guda biyu akan wannan, wanda an ambaci sunan yaƙin shine Zatul Riqa. Yawanci malaman sira sun ce a shekara ta 5 ne. To duk da akwai waɗanda kuma suke ganin cewa ba shekara ta 5 ba ne, saboda Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, ya je wannan yaƙin. Shi ko Abu Musa al-Ash'ari da Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare su, shekara ta wajen 7 suka tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai ya janyo waɗansu suke cewa shekara ta 7. Su kuma waɗannan ɓangaren Najd ɗin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tinkare su ne bayan ya gama da ɓangarori guda biyu. Makka an yi sulhul Hudaybiya, ba yaƙi. Ɓangaren Madina da kewayen waɗannan babu matsala. To lokacin kuma ba wanda suke tada hankalin musulmi sai al'arab, wato waɗanda suke ba gari ne babba ba, sai ya zamanto masu ƙanana ƙananan garuruwa, ƙauyuka ƙauyuka na gefe gefe. Su kuma ba yaƙi suke fitowa su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sarika noƙe suke, sai su kawo hari, sai su yi ɓarna, kafin ka ce me sun tarwatse. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan ba za ka iya samun su a gari guda ɗaya ba. Manzon Allah ya ce ya kamata a fita a ladabtar da su. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da sahabbai 400 ko 700, a yadda ruwayoyin suka zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya rinka bin ɓangare ɓangaren su, suna guduwa, ya bi waɗansu ɓangaren zauna su yadda su yi sulhu, irin su Ghatafan, irin su waye wanda suke gefe gefen Najd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tabbatar ya dawo. To a lokacin dawowar akwai waɗanda abubuwa da suka faru a cikin yaƙin nan da basira muke ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun dawo da daddare a hanyoyi, akwai waɗanda aka kakkama, waɗanda su an same su an kai musu farmaki, har ma an kama waɗansu daga cikin wato fursunonin yaƙi. Akwai mutumin da aka kama matarsa wanda ya biyo ya ce kuma sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya biyo sai ya tarar da daddare, da daddare ya zo sai ya tarar da sahabbai guda biyu suna sallah, Ammar ibn Yasir da Abbad ibn Bishr, Allah ya ƙara yadda a gare su. To a lokacin sai ya ɗau kibiyarsa sai ya yi harbi. Abin nan, Ammar ibn Yasir yana kwance, shi kuma Abbad ibn Bishr yana sallar dare. Ya tashi yana sallar dare, sai ya harbe shi da kibiya ta ɗaya. Bai daina sallar ba, sai ya karya, sai ya ci gaba. Kun san yadda ake karya? Kun san ba a zare kibiya. Ɗan zamani zai iya zarewa, mutuwa kenan. Amma karyawa suke. Ko ba gane ba? Yawwa, in kibiya ta shiga ba a zare kibiya, karya ta ake. Sai ya karya, sai ya ci gaba da sallarsa, bai fasa sallar ba. Sai ya ƙara harbinsa, sai ya ƙara karyawa, sai ya ci gaba da sallah. Sai ya ƙara harbinsa har sau uku, Abbad ibn Bishr. Sai ya ƙara karyawa. Sai bayan da ya idar sannan yake ya tashi Ammar ibn Yasir, ya ce kaga abin da ya same ni. Ya ce me yasa baka tashe ni ba? Ya ce ina cikin karanta wata sura ne mai daɗi, ba na son in yanke ta. Saboda haka na ga cewa garan ƙarasa. Ƙarasa nan kuma mutumin shi ya zamanto ya mutu. Wannan sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda wani zai iya buɗar baki Wanda tiyagas za ta iya korarsa. Ya ce zai magana a kansu. Kawai yana jin daɗin ganawa da Ubangiji da wannan surar, sai ga cewa kawai ba zai yanke ba. An kana son ka gane wannan abin cikin sauƙi, ya zamanto ka je zance. Kana cikin zance, zance ya yi daɗi, sai wani abokinka da kake ganin ƙimarsa da waye ya bugo maka waya. An ci ba kwa ɗaukan waya. Kila misalin da na jin za mu fi ganewa mu kenan a wannan zamanin. Amma misali ana magana su lokacin da suke gana da Ubangiji manta suke da abubuwa. Sai ce baya son ya katse, yana jin daɗin gana da Ubangiji a wannan lokacin, kawai me zai tsayar da shi. Sai kawai ya karya ya ci gaba da sallarsa, ya karya ya ci gaba da sallarsa har sau uku. Sannan sai da ya kai ya san ya kai tukuna, bayan ya kamar in a ce wannan zamani ne ya gama an yi sallama, sannan ya zo ya ce wallahi ina cikin wani abu ne shi yasa na bugo maka. Shi ma haka ya gaya masa. Radiyallahu ta'ala anhu. A wannan yaƙin shine wannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala akwai hikima a cikin al'amuransa. Wannan sai ya tsorata wannan balaraban ƙauyen. Ya ce kaga yadda ake ko yana cikin wannan ibadar, wallahi kin abin nan yayi. Sai je ga yan uwansa, sai suka tsorata. Suka ce to waɗannan ba mutane ba ne, ba abin tsoro ne. A harbe ka da kibiya baka gudu ba, baka yi komai ba, ka ci gaba da sallah kawai karya, baka jiyo ma ka kalli wanda yake harbin naka ba. Kaga dole ya zamanto abin tsoro. Saboda haka sai suka tsorata. Wannan kuma Ubangiji sai ya sanya da yawa suka tsorata daga ciki sai suka je. To wannan zatin riqa din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abin ya faru. Lokacin sun dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an zo lokacin ƙa'ila, manufa lokacin ƙailula. Lokacin ƙailula shine lokacin da rana ta take, lokacin da wato ‘yar taguwa ba ta iya taka ƙasa, manufa za ga tana ɗauke ƙafarta. Kuma wannan lokacin yana faruwa ne kafin lokacin azahar. Saboda lokacin ƙailula kafin azahar ne yawanci. Ba kamar yadda muke cewa ƙailula misali bayan azahar ba, su kafin azahar suke yi. Kuma daga ciki ne lokacin waɗansu ke yin sallah, kamar yadda hadisin Zaid ibn Arqam, salatul awwabina hina tarbidul fisal. Ba lokacin da raƙumi zai ƙara taka, a lokacin ake yi, amma bayan sallah kuma lokacin aiki ne. Amma lokacin zafi yayi zafi ba sa iya yin aiki. Ba in ka ma fita rana ba ka iya yin aikin ba, kuma aikinsu a gona suke yi. Ga rana ma ba za ka iya taka ba, kuma yawancinsu ba su da takalma. To kaga dole ya zamanto ka huta, kuma wannan hutun ka je ka nemi inuwa sai ga cewa jikinka kuma ya dawo. Lokacin da ranar kaifinta ya fara karyewa sai su ci gaba da aiki kuma a wannan lokacin. Wannan shine yake cewa alƙa'ila fa adrakatkumul qa'ila. Kuma wannan baccin rana za ga cewa kamar su a can wato wani lokaci yanayin ma yana saka dole sai ka yi bacci. Wanda suka je umra, duk da dai yanzu da wato AC da waɗansu abubuwa shi yasa mutane ba sa gane, amma da can da AC bai yawa ba, lokacin ma sai ga jikinka ya mutu. Jikinka za ka ji ya mutu. Shi yasa har gobe waɗanda suke zuwa umra ko waye za su tarar da Laraba nan suna bacci bayan, saboda lokacin aiki ne, ana tasowa daga aiki sai ga garin kamar an share. In dai 'yan garin ne babu su, sai dai ku baƙi sun tafi bacci, saboda jiki yana buƙatar wannan hutawa. Kuma yana da kyau mutum ya kamar yadda ya zo a cikin wato bayanan magabata da yawa, yana taimakawa mutum wajen iya wato sallar dare. Yana taimakawa mutum sallar. In dai mutum yana da halin zai yi, ya rinƙa yi, zai taimaka mar. Shi ne bature yake cewa siesta ko? Yawa, ko a makarantu da boardings da waye dole ne ko ba za ka yi bacci ba, ko baccin ba zai ɗauke ka ba, jikinka ya miƙe saboda yana buƙatar miƙewa a wannan lokacin. Bayan kuma wannan lokacin sannan ka tashi ka yi. Na'am? Fi wadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga wannan zai nuna maka mai tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A fili fetal, ba wai shimfiɗa suke mar ko wani abu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanda kowa zai zo kawai abu guda ɗaya suke yi mar. Duk inda suka ga ya fi inuwa, bishiyar ta fi inuwa, sai su ƙyale wa manzon Allah don girmamawa da kuma karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine abin da wanda suka ɗau layin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci alfarma a matsayinsu na warathatul anbiya.
Shi yasa aka yi musu haka, za ga cewa za a bashi wannan wajen alfarmar ya ci, wato ya ci alfarmar wannan wato takalmi da ya sa na wannan ɓangaren zai zamanto sai a shine dalilin da ya sa muka taso da iyaye da kakanni za ga ana yi wa malamai wannan yanayi. Saboda me? Saboda ya ci alfarmar wannan abin da ya samu. Saboda haka za su bashi kuma shi shi kadai. Wannan yana nuna maka da ƙarfin tawakkali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake neman sa an tafi yaƙi, amma zai kwanta shi shi kadai, ba bodyguards, ba kowa, kowa ya tafi. Kuma wannan kaga shine ƙarfin yadda da wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya ɗauka mar wannan alƙawarin cewa Allah zai kare ka, je kai baccin ka. Kuma haka shi yasa khulafa'ur rashidun suka zo. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu lokacin yana halifa, in an ambaci sunansa sarkin Farisa ko na Rum sai ya firgita, sai an gani a fuskarsa. Aka aiko ɗan aike daga ƙasar Rumawa, ƙasar Turawa, aka zo aka ce kai wasiƙa Madina. Ya shigo Madina ke tambayar mutane, yana son ya je fadar halifa, yana son ya ga Umar radiyallahu ta'ala anhu. Mutane suka ce to je ka can wajen bishiya can zaka tar da shi. Mutumin nan ya zo akan doki, yan san yadda ake shiga kafin a shiga fada, waye ma zai shiga fada, irin yanayin yanda ake jin mulki da waye. Shi ya je duba bai ga Sayyidina Umar ba, ya dawo. Shi na je na duba ban ga inda shi ga can mutum yana kwance a ƙarƙashin bishiya, gashi can yana kwance shi shi kadai. Ce wannan shine Umar din da aka ambata din da muke firgita duk gaba ɗaya hankalinmu ya tashi. Ya ce shine Umar din, me a ciki? Shine ya gaya mar kalma guda ɗaya. Ya ce adalta, ka yi adalci, fanimta, sai kai bacci. Adalta fanimta, ka yi adalci sai kai baccinka. Ba wanda ya damu da kai, ba wanda zai zo ya ce watakila an yi mar ba daidai ba. Yawanci in kaga shugaba yana jin tsoro to ya san akwai matsala. Amma in yayi adalci za ga cewa zai iya fitowarsa yawonsa, babu kuma abin da zai faru. Amma in kaga kewayewa ta yi yawa to akwai matsala a cikin wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kwanta, mutane sun kowa ya kakkama wajen da zai kama, tunda kowa zai nemi bishiya wanda zai dan fake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a ƙarƙashin wato bishiyar magariya. Duk da kurna ina ji tana fin magariya girma. Haka ne? Bishiyar kurna tana fin magariya girma. Haka ne? Yawa. Tana su kuma kamar ina ganin tana iya mu ne muke da wannan bambanci tsakanin Samura da watakila ko kurnar, tunda mu magariya a nan ba ta girman da take yin inuwa mai yawa, sai dai kurna. Kuma kurna ma tana da ƙaya kamar yadda magariya take da, kuma shi yasa aka faɗi al'iza ɗin, wato bishiyar mai ƙaya. To kaga duk danginsu ne. Saboda haka in ka ji wani ya fassara da magariya ko ya fassara da kurna, karkata da hankali. Aduwa kamar, amma ba ta bishi, ba ta yin ganye mai inuwa. Aduwa ba ganye mai inuwa da yawa. Ko? In dai ban tana yawa
Murnar dai ta fi ta girma, amma ita ma dai tana da.
kurna ta fita. Eh, ita ba ta fin kamar magariya. Kamar magariya a cikin abin nan. Wannan ma magana ne da waɗanda suka zauna watakila a karkara ko a gurare. Waɗanda suke yan birni sai su gode wa Allah da suka jahilci wannan. In abin gode wa Allah ne. Amma dai da akwai a cikin gari ne, shi yasa muka gani. Da akwai a cikin kafin a sassare su akwai a cikin gari. Ya ce bacci ya ɗauke mu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiran mu da wannan balaraban ƙauyen kuma ya zauna a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzon Allah yake ba su labarin me ya faru. Wannan abin kamar yadda muka ce ya faru a zatin riqa. Zatin riqa ana kiranta zatin riqa. Riqa shine kamar ka ce faci, abin da aka yi faci. Saboda wannan yaƙin a wannan lokacin an ce ko tutoci sun yage, ko kuma yadda Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa a cikin Bukhari, an sha wahala sosai, ƙafafuwansu sai da suka tsatsage har sai da ya zamanto sun ɗau tsumma suna ɗaure ƙafarsu saboda tafiyar ba ta yiwuwa sai an ɗaure tsumma. Za a ke kiranta zatin riqa. To a wannan zatin riqa ɗin Suka ce suka samu bishiya mai inuwa sai suka bar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum minal mushrikina, daga cikin mushrikai, sunansa Da'fur ibn al-Harith sunansa Da'fur. Duk da wannan ruwayar Waƙidi ne yake cewa Da'fur sunansa wanda aka ce ya musulunta. So Ibn Hajar kuma sun faɗo ɗayan wanda suke cewa wannan bai musulunta baya cikin wanda ya musulunta, kamar kissoshi ne guda biyu Imam al-Waqidi ya haɗa su a waje ɗaya. Sai ya zamanto ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya rataye abin nan sai ya ɗau takobin. Wannan shine ƙarfin imani da ake so mutum ya samu, ko ƙarfin yaƙini irin wanda muka faɗa wancan. Ga mutum ya zare takobi a kanka, gashi kuma yana ƙoƙarin kashe ka, amma kana da yaƙinin cewa Allah zai iya yin wani abu. Wannan shine babin yaƙini. Kuma a rayuwa da yawa idan ya zamanto ka ba wa Allah wannan yaƙini, ko kuma wanda ma bai yarda da Allah ba ya ba wa abin da ya yarda da shi yaƙini, ba ina nufin abin bauta ba, gwanan cewarsa iya wani abubuwansa kan cewa idan na yi kaza zan iya, to za ga cewa zai iya. Waɗansu ya za ga an tsare su da bindiga amma sun ƙwace bindigar, saboda ya yarda cewa ya iya abu kaza, yana da yaƙinin zai iya kwata. Amma yawanci wanda ba shi da yaƙini sai dai ya dunkule, la inna lillahi ko wani abu, ko ya tsallake ya gudu in zai iya guduwa ko waɗansu abubuwa. Amma akwai yaƙini ko na gwanin cewa abubuwa a duniya, kamar a ce mutum soja ne ko kuma ya iya martial arts ko waɗansu abubuwan, za ga cewa ba zai gudu ba saboda yana tunanin zai iya kwata. Ko kuma mutum yana da yaƙini cewa Allah zai iya yin wani abu, kamar yadda yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin riwayar Ibn Ishaq yana cewa mala'ika Jibril ya zunguri cikin mutumin, sai takobin ya faɗi. Yana zungura cikinsa da manzo Allah ya ce Allah Allah so uku misali, ya ce wa zai ya ce Allah, ya sake maimaita ya ce Allah, ya sake, sai mala'ika Jibril ya taba shi, sai takobin sai ya faɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka. To wannan ƙarfin yaƙini ne. Kuma irin wannan shine yake nuna wa mutum cewa sallamawa a farko ba ɗabi'ar muminai ba ce. Ga cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya yin wani abu, kuma ka tabbatar kan cewa ba kai ne kake yi ba, amma me za ka yi shine ka yi tawakkali ga Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kamar irin na Annabi Musa ne da muka faɗa, ta ya za a yi ka zo ka tadda ruwa ga jama'a burjik a bayanka, ruwan nan kuma kun shiga za ku halaka, a ce maka inna la mudrakun, wannan an kama mu ma an gama, ya ka ce kalla. Wannan ka san cewa Allah zai iya yin wani abu. To wanda kuma wannan yana ba mumini kan cewa wanda ya tawakkali ga Allah har izuwa ƙarshe kakka sallama, komai na iya faruwa. Bari mu ba da misali wanda zai iya zamantowa, ban sani ba ko zai iya yiwa ko ba zai iya yiwa ba. Idan mutum yanzu ko da da bindiga in tafi sauri ya tsare ka da wannan bindigar zai harbe ka, ya ce ko kuma sai ka yi wani abu wanda ba daidai ba kaki, kaga zai zama kamar nau'i ne na ganganci ko? Amma bari mu yi tambaya, Allah zai iya ɗauke ransa a cikin waɗannan sakansin? Zai iya yiwa? Zai iya yiwa ko ba zai yiwa? Mutuwa yaƙini ce kuma ba wanda ya san lokacin. Kuma zai iya harbinka bindigar ta zamanto ta yi jamin. Zai yi ko ba zai yi ba? Wanda ya san bindiga ya san bindiga. Za ta iya jamin ta ƙi harbuwa. Ko kuma yana yi in ya zamanto pistol ce, wannan ƙaramar bindiga, ko waɗanda suka san bindiga sani ita pistol kun san wani lokaci ma tana kaɗa mutum in bai riƙe ta da ƙarfi ba. Allah ba zai iya zamantowa ya kaɗa ba, wataƙila mala'ika ne zai tankwaba hannunsa maimakon ya harba sai ya zamanto ya harbu, kuma bullet ɗin ɗaya ne. Akwai abubuwa da yawa da mutum in ya yi tawakkali ɗin abun ba zai faru ba. Amma mutum sai ya kasa yin tawakkali ya ce inna lillahi mu mun shiga uku mun lalace, sai mutum ya bar wa abin nan. Duk waɗannan sababin zai iya yi. Ai idan Allah subhanahu wata'ala yana da iko kuma yana da shi ɗin ikon da zai kawo gado na Bilqis daga nisan duniya a kawo wa Annabi Sulaiman kafin ƙiftawar ido, to kai ka san Allah zai iya abubuwa da yawa kafin ƙiftawar ido. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da muke sallamawa amma bai kai mu sallamawa.
Mutum ya yi yaƙinin cewa Allah zai iya kawo wani canji, amma ya zai kawo baka sani ba, ba a shiga gonar Allah. Dan zai yi wani abu ne sai ka cewa to ya aka yi abu ma kaza ya faru, ko kuma a rinka tambaya ma kai baka sanya abin ya faru ba, amma ya yi abinsa kuma an gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar Allah, ya sake faɗa ya ce mar Allah, saboda yana da yaƙinin Allah subhanahu wata'ala zai mar. Kaga yana yi mar haka shikenan abin sai ya faɗi. To kuma wannan yana daga cikin abubuwa da za mu kula cewa ɗebe haso daga Allah zai kawo wani tallafi ko rahama ba sifar mumini ba ne. Ayoyi guda biyu, Annabi Ibrahim ya faɗa, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, sai batacci ya zamanto a ƙarshe kana tunanin har ƙarshe kana tunanin wani abu zai faru. Annabi Yaqub shi ma ya faɗa, idhabu fatahassasu min Yusuf wa la tayasu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah. Saboda haka mutum kar ya waɗansu abubuwan nasa misali kar ya tozarta su. Wani lokaci mutum za ga ya gudu ya bar iyalansa irin yanayin da ake ciki ko waɗansu wani ba yana abubuwa mutum yana shigowa sai ya ga cewa Allah kuma ya canza abu. Ya zo bai san da wani abun ba, Allah subhanahu wataala kai ka ajiye shi baka san ka ajiye ba, kawai abin sai ga ya faɗo, ko ya ji ciwo ko ya yi waye. A lokacin kuma mutum ya yi abin da bai kamata ba, saboda yana tunanin Allah ba zai iya yin komai ba a wannan lokacin, bari ni in arci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga takobi gashi an zare gashi a kansa yana da komai dama, wa zai yi mai? Ya ce Allah. Takhafuni, kana jin tsoron? Ya ce sam. Ka tsorata da ni? Ya ce sam. Kuma manzo Allah ya buga mana misali ne dan ya zamanto mu ɗau wannan misali. Sam tsorata kuma za a yi abin. Manzo Allah ya yi niyyar ya yi ƙoƙarin ya ƙwace babu wannan abun, amma ya san Allah zai wani abu. Tunda ka mai da abun ga Allah, shi kuma Allah zai yi. To wannan babin tawakkali ne akan cewa abin da zai tunkaro mutum. To takobin ya faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, shi kuma kaga ba shi da irin wannan tawakkalin. Ce kai kuma zai kare ka daga gare ni? Ce fa kun khaira akhidin. Wannan kalma ce da Larabawa suke faɗa yawanci, suna yawan zaka ɗau fansa in Allah ya min da sauƙi. Ka zamanto kafi ni alkhairi, kafi ni wato kyautatawa da mutunci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi yayi wani abu, ka duba ƙarfin zuciya. Ai manzo Allah da sallallahu alaihi wasallama da ya zo, a waɗansu ruwayoyin an ce sahabbai sun nemi su far masa. Bayan sun zo suka ji abin da aka yi wa manzon Allah, manzon Allah ya hana su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su, daga nan ya ɗaukar wa manzon Allah nan alƙawarin. Ya ce imani ne kan ba zan yi ba. Me aka fito yi? An fito, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito? Na kun kasa ban ansa. Su aka zo yaƙa, su waɗannan mutane. Amma kuma manzon Allah ya ƙyale shi. Ya ce amma na yi ma alƙawari guda ɗaya, ba zan yaƙe ka ba, ba zan kuma kasance tare da waɗanda za su yaƙe ka ba. Rajulun minal mushrikin, haka ya ce. Wani mutum daga cikin mushrikai, su ne kuma waɗannan nake cewa ba gari ba ne, mutane ne tsilla-tsilla waɗanda suke kawo wato hari. Kaga an samu mutum a hannu wanda za a yi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, sai ya koma yake wa manzon Allah da'awa alhalin ba musulmi ba ne. Ashe kenan wanda ba musulmi ba zai iya yi wa musulunci da'awa gwargwadon mu'amala da ya samu. Saboda haka in aka kyautata wani ko da bai musulunta ba, a bar shi da wani tunanin cewa yau na gamu da musulmin nan ba haka suke ba. Wannan ababin tawakkali malam Allah ya kawo mana, malam ya kawo mana wannan domin ya zamanto mu fahimci cewa a ƙarshe kayan kamar babu wani taimako da zai iya zuwa maka, Allah zai iya kawo maka. Kamar yadda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yawa mutane da yawa a irin wannan yanayi. Yawa mutane da yawa mutum ya yi tawakkali sai ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa. Za mu tsaya a nan. Za mu tsaya a nan insha Allah, za mu tashi hadisi na gaba. Ila sati na gaba mu ƙarasa babin al-yaqin wa tawakkul. Allahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.